A jiya Lahadi 30 ga watan 8 a shekarar 2020, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Daura, Sandamu da Mai'adua, Honorable Fatuhu Muhammad, ya raba kayan tallafi na miliyoyin kuɗi ga al'ummar mazaɓar shi da yake wakilta a garin Daura, hedikwatar mazaɓar shi. Kayan tallafin da ɗan majalisar ya raba sun haɗa da baburan hawa guda 360, kekunan ɗinki guda 400, injinan markaɗe 380, injinan wankin mota guda 50, sai 'yar kurkura keke napep guda 10. Da yake jawabin maraba, tsohon shugaban ma'aikata na jihar Katsina kuma mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara kan bunƙasa ci gaban al'umma, Alhaji Lawal Aliyu Daura, ya bayyana irin ayyukan ci gaba da Honorable Fatuhu Muhammad ya kawo cikin shekara ɗaya da hawan shi wakilcin mazaɓar Daura, Sandamu da Mai'adua a majalisar tarayya.
In the spatial condition of the constituency, various projects, requests for provision and construction of drainages have been presented, which are detailed in the report of the Subcommittee on Infrastructure. And
A nashi ɓangaren, shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Malam Shitu A. Shitu, ya bayyana cewa duka gwamnatin APC babu wani ɗan majalisar da ya taɓa raba irin waɗannan kayayyaki masu ɗimbin yawa kamar haka. Shugaban jam'iyyar ya yi kira ga sauran 'yan majalisar da su yi koyi da Honorable Fatuhu Muhammad.
Da girma gwamna, a wannan sabon ƙarni da muka dawo 2019, Allah ya sani ba mu ce ba a yi ba, amma mu dai a jam'iyyar APC babu wani ɗan majalisar tarayya wanda ya yi irin wannan gangamin. Kuma ina da yaƙini Fatihu ya yi dogon nazari da tunani, ya yi tunanin gidan da ya fito, saboda haka ya shawara bari ya tsare mu gidansu mutunci. Allah ya sani irin wannan kayan arziki da aka tara ya zama ƙalubale da duk wani ɗan majalisar tarayya wanda ke yankin Daura da jihar Katsina baki ɗaya. Kamar da shi faɗa, ba mu ce ba a yi ba, wasu na yi ba sun suna yi ba, amma da irin wannan kayan alheri a tara kaya kala-kala wanda zai taimaki mutane wannan gidan da muke ciki na matsatsi, ya canza musu rayuwa, kuma a cikin ƙanƙanin lokaci, shekara ɗaya da zuwan shi majalisar tarayya, tsakanin Allah ya yi abun yabawa. Muna mushi fatan alkhairi, muna fatan Allah ya sa abun cikin mizanin shi na alkhairi.
Yake jawabi wurin kaddamar da kayan tallafin, dan majalisar Honorable Fatuhu Muhammad ya bayyana irin ɗimbin ayyukan ci gaba da ya kawo cikin mazaɓar shi cikin shekara ɗaya da hawan shi kujerar wakilcin mazaɓar Daura, Sandamu da Mai'adua. Honorable Fatuhu ya kuma yi alkawalin ci gaba da kawo ayyukan alheri a cikin mazaɓar shi cikin wa'adin da ya rage mashi na wakilcin mazaɓar.
Going for construction of six boreholes in the following communities were also facilitated by me under Federal Ministry of Works and Housing. Gara Village, Daura, Mazoji Fulani, Daura, Maigina Village, Mai'adua, Masaka Village, Mai'adua, Tilla Village, Mai'adua, Jama'an Malam Jamu Sandamu, Fago Town Sandamu. Special Zonal Intervention Projects in 2020 budget. Dan Hakun, Tilla Suku, Tafkin Maga, Feeder Roads with bridges awaiting award of contracts. Construction of Kofan Gabas to Kalbagari, Daura Feeder Road awaiting award soon. Construction of
A nashi jawabin, kakakin majalisar tarayya Honorable Femi Gbajabiamila ya bayyana Honorable Fatuhu Muhammad a matsayin wakili jajirtacce mai ƙoƙari da kuma sanin ya kamata, inda kakakin majalisar ta tarayya ya ci gaba da cewa ko shi da yake shugabantar majalisar a halin yanzu, sai cikin shekaru na 12 da zaman shi dan majalisa ya iya raba waɗannan kayayyaki, wanda ya ce ba tsammanin sun kai yawan waɗannan kayayyaki da Honorable Fatuhu Muhammad ya raba. Shi ma a nashi tsokacin, gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari a cikin jawabin shi ya yaba ma Honorable Fatuhu Muhammad kan wannan namijin ƙoƙari da ya yi. Gwamnan ya ci gaba da bayyana cewa
Ni ma abubuwan da na gani ka yi tanadi ka kawo nan wurin, to
Hangen wato al'amarin yana da girma kuma yana da yawa. Shugaban majalisa ya ce shekara ka guda ta yi abin da shi sai da ya shekara 2 ko ya terms 2, wato ya shekara 8, sai da ya shiga shekara 12, sannan yake ganin in ya tattara abin da ya yi kamar da kai.
Abdulrahman Kabirjani, Mobile Media Crew.